Mu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda yana shiga cikin kowane kabila, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalolin da suna faruwa a tsakanin kabila da kabila. Mu kawo shi a nan domin mu walwale jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda, wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baban Yusuf Dan Inyamuri Hausawa nake jagorantar shirin. To a kowane Durba din, kamar yadda ku masu kallo da saurare kun sani, ba ma gabatar da shirin nan mu kaɗai, akwai wanda tana tallafa mu wurin ganin shirin ya zo muku yadda kuna so, abokiyar aiki kuma mata na a mafarki, kuma tana da suna Berekete, wanda ba zan cika ku da surutu ba, bari ku ji cikakke sunanta, ku ji kuma daga bakinta.
Masu kallon mu da masu sauraron mu, ina wuninku. Sunana Esther Liman Biya ne.
Esther.
Wannan mai gidan da ya ce wai shi na mafarki ne, ni ban san inda mutum na aure a mafarki ba, ni ba ruwa na fa.
Amma
wannan maganan bai yi ba fa, ba ruwa na, ba zan yi mutum ya aure a mafarki, ba ruwa na ciki.
Asita, sau nawa na kira ki?
Sau biyu.
Kudin da na baka a cikin mafarki, ka kawo mun da kudina idan kin san baka so na. Ki dawo mun da kudin. Ai jiya da gere-gere na baka kudi a cikin barci. Idan kin san ba zai ki yi aure din. Kuma duk mutum, ai akwai.
Baka da kunya.
Bari ki, le, le, le.
Baka da kunya.
Da fari gemu na wannan.
Ya za ka yi ka ce mun ka bani kudi a mafarki, mayar maka kudi? Ni na ganka a mafarki din na, ni ba.
Kai ma ka shiga barci ka mayar mun da kudin da na baka ma.
Kai ne kana mafarkinka, ni ba na mafarkinka. Kai ne kana fama mafarki din, kana ganin aure din, ni kuma ban taba ko rana ɗaya na yi ba, so me ya dame ni ka zo ka bani
To, menene ya sa kana yi mun kallon soya soya?
A, ba
Daga ka gani sai ka ce, "My husband," ke Asita, matan Inyamuri Hausawa.
Tambaye shi. Ko ni wannan na taba na buɗe baki na ce ni matan.
Gengeri da zai zauna kujera kuma ya tabbatar cewa zai a hada ƙarfi da ƙarfi a tabbatar cewa an siya ki a matsayin mata da miji.
An siya ni.
Kana kice ana
An siya ni.
Kana zai ka zo wani din cuta ne?
Ba na gaya maka na ce maka ba za ka iya ka siya ni ba.
In ji we? Ana ba da kudi, ana baka mata.
Ina da tsada sosai.
Ina da babana, Dr. Hakim Baba Ahmad. Babana ne. Kuma duk a ko nawa ne zai a biya kudin aurenki. In fact, ina bari abu a hankali a hankali.
Aure. Amma ka ce siya za ka siya. Shi yasa na ce
maka aure na yi siya mana.
Aure, aure ne ba siya ba ne.
Kai, Chineke me. Wana, wana,
wana, wana. Aure na mafarkinka amma ba da ni ba.
The way.
Ka nema wata daban.
Allah ya riga ya hada. Abu da Allah ya hada ya kula, ba wani wanda zai ce a'a.
Allah mafarki ne wannan, ka bari wannan ba.
Asita, mu bar wannan magana aure wannan tukuna, daga baya zan mu shi saboda muna da bako a cikin gida din. Don kar mu tsaya mu cinye ma bako namu lokaci.
To, shikenan.
Masu kallo da saurare, a yau Allah ya ba mu ikon karban bakuncin daya daga cikin wanda tana tare da wannan shirin tun turu-turu, tun da aka bude shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam, wanda Allah ya sa yau ya shiga cikin shiri din, kuma zai ba da irin nashi guduma a cikin shirin wanda ba zai ji mutuwa cirki a bakina ba. Bari mu ji wane ne bakon a yau. Yau lalata ku ko lalata ku Durba.
Sunana Aisha Ibrahim Gana.
Aisha Ibrahim.
Ibrahim Gana. Yes,
Gana, Ganawa.
Gana.
A'a, Gana, an ce Gana, kana ce Gana ka.
To ya ce Gana na ba, wadin zai kara ba bani abu.
Kai, don Allah.
Wannan ai ba a ƙara ba.
Ba a ƙara ba. An rage kenan, an yi minus kenan.
Yes, an yi minus.
Kai, ka daina kwafsawa.
A bar shi a Gana.
An ce Gana.
Ganawa. Gana. Ya fi daɗi mana, Ganawa.
Kai, kwafsin ka yayi yawa.
Haka zai ka aure ni da kwafsi din.
A'a, ba ruwana.
To, Asita, wannan yar budurwa da ta kawo mana jalala cikin shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam, wato yan mata ne wanda su bi hudu suka hada kansu, kuma suka tabbatar da cewa suna da guduman da suna bayarwa musamman akan zaman lafiya da haɗin kai abin da ya shafi kabilun Najeriya baki daya. To, duk da cewa gashi an buga ganga wanda zai yi siyasa, to suna wayar ma da mutane kai Akan hanyar da zai abi a tabbatar da an yi zabe ba tare da wani ya zagi wani, ko yadda ana amfani da matasa wurin shiga bangan siyasa. To, don haka bari mu koma kai tsaye ga ita bakuwa din mu ji duk wanda ya zauna a kujera wannan, Malam Ai, akwai tambayan da muna mishi saboda dan adam ajizi ne. A sita kana yi mun dariya.
Tumbiya.
Tumbiya ne mana. Question.
Zai zama tumbi.
Duk wanda ya zauna a wannan kujera din zai mu tambaye shi menene ya ja hankalin shi wurin ganin cewa yana bibiyan shirin Najeriya da Harshe Dambam. Ke a bangaren ki, menene ya ja hankalinka?
Gaskiya abu na farko da ya ja hankalina wajen wannan shirin shine yaƙi da ake yi na tabbatar da zaman lafiya. Nuna mana mahimmancin zaman lafiya, sannan kuma wani abu kuma da yake daɗa ƙayatarwa shine ɓangaren nishaɗi. Daga ganin ma yadda fuska na yake cikin fara'a, mutane ma za su daɗa tabbatar da cewa wannan shirin yana matuƙar nishaɗantarwa. So wannan abin suna ɗaya daga cikin abubuwan da ya janyo hankalina wajen wannan shirin.
To, kamar yadda mun sani, Aisha, an buga gangan siyasa. Abun da ana cewa kakan siyasa kenan. To, kuma daga cikin kudirinku ku a wanda kuna mata hudu da suka ware kansu don wayar da kai akan muhimmancin zaman lafiya. Gashi ana gangan siyasa din, me zai ka iya fada musamman game da matasa mu wanda ana amfani da su wurin bangan siyasa da kuma yin sara suka irin wannan abu? Duk inda ka ji an ce ayi abu mara kyau, a karshe zai ki ga matasa su ne suna jagorantar abu din. Kuma an ce in matasa suka gyaru a wuri, ana sa ran al'umma din sun zama nagari. Amma idan matasa suka zamanto matasan da babu kirikiri, to ana ganin fa mutane ma gaba daya akwai matsala tafiyansu. Me zai ka fara fada ma matasa mu, musamman inda an buga gangan siyasa, inda zai a tabbatar da an samu zaman lafiya kuma ya zamanto an yi zabe din nan ba tare da an yi cece kuce a tsakanin mutane mu ba?
To, abu na farko dai da zan faɗa ma 'yan uwana matasa shine duk wani da zai zo ya same su ya faɗa musu cewa yana so su yi mai bangan siyasa, baya ƙaunansu. Sabida wannan mutumin zai yi amfani ne da su ne na ɗan wani lokaci. Menene wani lokaci? Zai yi amfani da su ne a wannan lokacin na yaƙin siyasa. Yana samun siyasan shi zai tafi ya manta da su. Wani ma ƙila yana cin zaɓen su ne mutane na farko da zai fara yaƙansu. Sabida mene? Mun riga da mun sani cewa al'umma yana gyaruwa ne ta hanyar matasa. Idan matasa ya kasance matasa na gari ne, to ana sa ran al'umma ma za su zamanto nagari. So duk wani shugaba na gari ba zai sa matasa su yi yaƙi, su yi bangan siyasa ba. Shi yasa abin da zan faɗa ma matasa kenan. Wannan bangan siyasan ba wani abu bane mai tasiri, ba abu bane mai kyau. Hanya ne na ɓata rayuwa, na ɓata kuma ƙasanmu. Sabida haka mu bar shi, mu daina ma kawo wannan bangan siyasa. Ni a yanzu ma ni ina ganin ya kamata a ce mun kai matakin da ba a ma kawo bangan siyasa. A ce wani abu ne yanzu muke yaƙi a kan shi, ba maganan bangan siyasa ba. So ya kamata gaskiya matasa mu mai da hankalinmu.
Kungiyoyi suna da guduman da suna bayarwa wurin ganin an samu wato zaman lafiya, kuma kowane kungiya akwai wato inda suka mayar da hankali akan abin da suke yi. Ku 'yan mata ne wanda ba ku da miji. A daidai lokacin da aikin da aka san manyan mata suna yi, ga ku 'yan matasa mata wanda kuka hada, me ya jawo hankalinku wurin ganin ku kafa kungiya wurin ganin an wato mara ma al'umma baya don a samu zaman lafiya? Menene ya sa kuka yi wannan yunkuri din?
Gaskiya mu wannan ƙungiyan tun farko ba mu kawo ɓangaren zaman lafiya a ciki ba. Sai wani lokaci, lokacin 2013, na je practical. Na je practical a wani ƙauye ana ce ma ƙauyen Damau. So during wannan practical ɗin mun fita da daddare, an kira mu. Akwai wata mata a unguwa tana naƙuda. So lokacin da aka kira mu sai muka fita mu mata kenan, ba mu fita da maza ba saboda inda muke zama mu mata daban, inda maza ma suke daban. So sai muka fita. Da muka fita muna tafiya, Cikin daren nan, ba kaka ce wani dare ne sosai ma, ƙarfe 9 ne.
Wato abu da ke faruwa kai tsaye ba a ce wani idan wani abu ya faru don mu takaita lokacin, me abun da ya jawo hankalinku wurin ganin kun mai da hankali akan shi wannan zaman lafiya din?
Eh, to shine yanzu.
Ba ma so a ce a mutane kaza yi mun kaza ko kaza da kaza da sauransu.
To Gaskiya abin da ya faru ya janyo hankalinmu, yanda muka ga muna fita mutane irin matasa ne, wanda matasan nan ya kamata a ce su ba mu goyon baya a kasancewa mu ma matasa ne kamar su. Ya kamata su yi supporting ɗin mu, a wa'annan ai gashi nan ma'aikatan lafiya ne sun fito, bari mu taimaka musu. Sai muka ga ba haka ba. Muka ga an taru ana faɗa wane ne wanda zai zo ya raba, kowa in ya zo sai ya shiga. Sai muka ce An yi ba daidai ba.
An yi maka ba daidai ba kenan. Shi yasa kuke ga bari ku mayar da hankali.
Wannan abun shine ya tunzura mu, muka zauna muka yi shawaran cewa mu matasa ne, me zai sa ba za mu janyo 'yan uwanmu matasa mu nuna musu cewa wannan abin da suke yi bai dace ba. To abin da ya janyo hankalinmu kenan, yasa har muka sa wannan
Asita, kin ji Malam A'i.
Gaskiya.
Me zai ka faɗa?
Malama Aisha.
Malama Duka ɗaya ne.
Gaskiya na ji daɗin maganan da kin yi wannan. Kun yi ƙoƙari sosai. Kun ga abun da ya kamata a yi, sai kuka doka a matsayin ku cewa ku za ku sa a yi wannan abun zaman lafiya. Kamar matasa, gaskiya ni zan ce na baki salute. Kin san abin da ake cewa na baki salute da turanci? Na baki salute.
To na gode.
Wato ka jinjina mata. Wani akwai tambayan da zai kai mata ne?
Eh, ni tambayan da zai mata shine, ke wane yare ne tukuna?
Ni Kanuri ne, from Borno State. Daga Borno nake, Kanuri.
Kanuri.
Daga Maiduguri.
Kai.
Daga kune wanda kuna ce ya mana yare ne, yare din ne. Dole ka idan zan ce maka ni Kanuri ne da yaren bere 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 bere, ya me zan ce?
Daga bani na gama fa.
Kanuri.
Eh, to na ji ke ba mata na ba ne.
A yanzu ni ba matanka, mafarki ka ce.
Eh to.
So ina son san abin da yaya kuke yin wannan, ya kuke kuna sa mutane su gane abin da kuke faɗi.
Hanyoyin da kuna amfani da shi wurin wayar ma da mutane kai.
Spreading wannan news na zaman lafiya nan, ta wani hanya kuke bi?
Dai na farko shine muna amfani da social media. Bayan social media kuma muna zuwa kamar mu samu unguwanni haka, mu tara matasa, mu wayar musu da kai akan wannan mahimmancin zaman lafiya.
To a ɓangare guda ɗaya kuma, a bayananki da muka yi da ke, kin ce kuna wayar ma da matasa har wa yau kai akan illan shaye-shaye, wanda shaye-shaye na yana daga cikin scaring da yana jan matasa din su je su aikata wancan fada da wasu abubuwan da bai kamata ba. To wannan kuma yaya kuke amfani da shi wuri?
Shi ma muna yin yaƙi da wannan abin da ya shafi shaye-shaye ɗin, wato drug abuse. Muna yaƙi a kan shi sosai. Shi ma muna amfani da social media, wato kafar yaɗa labarai ko muna amfani da shi. Sannan kuma muna bi makarantu makarantu, mu samu matasa, mu musu bayani, mu faɗakar da su akan illan wannan shaye-shayen. Shaye-shaye na janyo abubuwa da yawa, yana da illa sosai. Baya ga janyo ga wannan matsalan bangan siyasan ma, shi kan shi ga lafiyan mutum yana janyo nakasu ga lafiya, zai shafi kwakwalwan mutum. In ya taɓa kwakwalwan mutum, mutum to da ya kasance ba shi da hankali, komai zai iya zuwa ya yi. To in dai har muna so lallai mu dakatar da wannan bangan siyasan, dole sai mun dakatar da wannan shaye-shayen.
Sai an dakatar da shaye-shaye.
Shi yasa bayan da za a yi ka yi yaƙi ga bangan siyasa ba ka yi yaƙi da wannan shaye-shayen ba. Dole abin a tare suke.
To masu kallo da saurare, idan yanzu ne ka buɗe akwatin talabijin naka, kana tare da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, shirin da ke ƙoƙarin cewa an dawo da muhimmancin sanin al'adun da muna da shi tare da samun zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Kuma a yau mun yi bakuwa Aisha, wacce ta shiga cikin shirin domin ita ma ta ba da nata guduma din. Kai tsaye bari mu je gare ku, ku masu kallo da saurare, domin kuma akwai guduman da zai ku bayar. Ita dai Aisha Tana amfani da ƙungiya ne wurin ganin an samu zaman lafiya. To kamar yadda kakan siyasa din ya shiga, ku wani hanyoyi ya kamata ku yi amfani da shi don mu ga cewa an samu zaman lafiya kuma an yi zabe wannan da cikin koshin lafiya ba tare da wani ya doki kiyayya ya sa ma dan uwan shi ba? A sita, a wurinki akwai numban waya ko?
In za ku same mu a nan Kaduna, za ku same mu a 09065143699.
Ki sake fada, Asita.
To, 09065143699.
A ɓangare na kuma akwai 08145687335 sai 5 a ƙarshe. Asita, kana mun siya kana ce wai bana, kana mun siya kana ce bana ji Hausawa. Hausa na yafi naka ƙarfi a baki.
Kai.
Kina ce subuli, wetin be subuli? Ana ce suhuli, kina ce subuli.
Baya iya Hausa.
Chineke Ehode.
me. Maka.
Alo. Alo. Ha. Asita, kina ji shi ne?
Ban ji ba fa o.
To, ba zai ka ce subuli.
Kai.
Ba subuli ba, suɓuli zai ka ce.
Su wetin?
Suɓuli.
Kai baka iya ba ma.
In ji we. Alo.
Hello.
Alo.
Barka da rana, barka da aiki.
Kai, wannan mutum ya shiga kenan. To, barka ka dai.
Kana jin Hausa ne dama?
Kai, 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 kai magana mu ji. Wani mutum ne wai sunan shi Mukur Sadiq.
Mukur Sadiq.
A'a, ni suna na Musaddiq A. Mato.
To, Mukur Sadiq A. Mato, muna tare da kai.
Ina ma baƙuwar ku barka da zuwa.
To, bakuwa ya ji, ana miki barka da zuwa.
Kuma na ji gudunmuwar da take bayarwa a al'umma, muna mata fata alheri.
Amin.
Sannan kamar wani ɓangare da na ji ta taɓa na bangar siyasa. Ni a tunanina ba taɓa lokacin da ɗan Najeriya ya kamata ya tsaya ya hankalta irin wannan lokacin ba. Duba da wasu sun yi faɗa da wasu a lokacin suna jam'iyya ɗaya. Yanzu kuma ya zo ya fita ya bar wurin. To ka gani yanzu an zo an haɗa ka faɗa da kai da 'yan anguwa ka kenan. Tunda dai ba wanda zai tashi faɗan siyasa a ce ya bar anguwar shi ya tafi wani wuri. Duk wannan abubuwa dai suna karewa a cikin anguwa ne tsakaninka da wanda kuke zaune shekara da shekaru. Amma lokacin siyasa na zuwa ku zo ku raba kawunan ku. Fatan mu dai da fatan al'umma za su hankalta, musamman matasa. Da fatan za ka tashi lafiya.
To, na gode, kai ma da fatan zai ka sauka lafiya. Halo.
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 Salamu alaikum.
Amin, wa alaikum salam.
Yawwa, barkan ku da rana, barkan ku da aiki.
To, barkan ka da hutawa.
Yawwa, kana ta ba da namban waya, kana ce sifili ne ko sumuli, ni ban ma ji.
Subuli dola, subuli, subuli takwas sufuli.
Ai shi baya canjawa.
Eh, wai sumuli, sumuli ne ko
Ji shi, wai ce sumuli.
Subuli takwas, da Asita ne. Amma waye ne yana waya din?
Eh, kana magana da maƙocinka ne, Shamsu mai cinko, kasuwan Bacci, Bibiyar Plaza.
A'a, ka ce mahaukaci na ne.
Eh mana, maƙocinka ne.
To, mahaukaci na, muna tare da kai.
Yawwa, ya kake, ya aiki, ya kowa da kowa?
Wallahi lafiya kalau, Samsu.
Yawwa, ina gaishe da Esther abokiyar aikin nan.
Na gode, babana.
Samsu, ka mata na zai ka ce kice.
Kai don Allah, na gode maka babana, ai ka san abun kirki.
Sannun ku dai.
Yawwa.
Yawwa, to kuna magana akan illar shaye-shaye ko?
Illar shaye-shaye da kuma inda zai a kaurace ma bangan siyasa.
Eh to, gaskiya a dama shi bangan siyasa gaba ɗaya ma ƙauyanci ne. Saboda duk ƙasashen da suka ci gaba da mu muke koyi da su, musamman America, ai ba sa irin wannan bangan siyasa.
Gaskiya.
A ce wai a yi amfani da kai, a baka ƙwaya da makamai ku je ku tada hayaniya ko sauransu. A wuce wannan zamani, ilimi ya zo. Ya kamata mu ma mu gane mu san right mu. Babu wani wanda zai zo ya amfani da matasa don ya cimma burinsa. Yawwa, sannan su kuma kansu 'yan siyasa ina so su gane cewa al'umman nan da suke gani da suna shaye-shaye, wata kuma al'umma ta kowa ce, su kuma su ne iyayen al'umma, shugabanni. Bai kamata a ce su suna ba da gudunmawa wurin lalacewarsu ba.
To, mun gode, Malam Samsu.
Ba abin da ya fi haushi ma ka ga wai mace tana shaye-shaye.
Eh, gaskiya ba komai.
To kaga a ce mace, kina mace ga rauni ga ki ga yanda kike,
Gaskiya mun gode sosai, Malam Shamsu, mun gode, mun gode sosai. Allah sarki. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ya aiki?
Mun gode, lafiya lau, maji daɗi.
To, kana magana da Yakubu Luka Maji Daɗi, barakallahu.
To, muna tare da kai, Maji Daɗi.
Gaskiya na yi wa bakuwan mu barka da zuwa. Gaskiya wannan bayaninta yana da kyau sosai, wanda ya kamata matasa mu hankalinmu ya dawo akan zaman lafiya. Mu ne za mu kawo zaman lafiya a wannan kasa, kuma kada mu yarda ana amfani da mu mu zama 'yan bangan siyasa. Sai inda za mu kasance bari a ga tarbiyya mai kyau a cikinmu domin mu kawo zaman lafiya ga kasarmu. Ina kira ga matasa da mu zama masu kawo zaman lafiya a duk inda kake, duk inda ka shiga ka zama mai kawo zaman lafiya. Ina ce ma matasa kowane lokaci ya kamata su rinka jin wannan shiri, amma ba sa jin wannan shiri, waɗansu daga kawai ai ta jin disco. To yana da kyau mu rinka sauraron irin wannan shiri domin zai kawo jan hankulanmu ga zaman lafiya.
To, mun gode, mun gode sosai.
Na gode, a gaida Malama Esther.
To, na gode, ina gaisuwa ni ma.
Mata na Esther.
Kai, kai.
A'a, ban gane kai, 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 kai ba. Duk da replay yana daga mana hannu, bari mu ji ta bakinki musamman abun da zai ka kara wanda watakila kana son fada baka fada ba a karshe dai.
Eh, abin da zan faɗa, zan ƙara tunatarwa ne. Na faɗe shi a baya. Ina so matasa su san cewa suna da matuƙar mahimmanci, sabida matashi, ko in ce matasa, su ne gadon bayan kowane al'umma. Sabida haka wannan darajar da Allah ya bamu, kan mu zubar da shi a banza. Mu yi amfani da shi wajen gyara ƙasanmu. Kowane matashi ya riƙe wannan a cikin zuciyan shi.
To, kawayenki da suka rako ki zuwa kafar DITV da wane ne da duk da ban san sunansu ba, akwai dai Amina da wane ne wane ne ko?
Akwai Amina, akwai Fatima, sannan akwai Khadija.
Akwai Khadija, wanda dukansu tare kuke gabatar da wannan?
Duka tare muke wannan abubuwan.
Abubuwan din.
Aikin nan duk tare muke da su.
Allah sarki. To, Asita, wannan mutum ya saya mana, ya mana sayuwan mashi cak.
Wannan abun nashi ba sauki.
Ba sauki. To, me zai ka fada a karshe, Asita?
To, ina son ce masu kallon mu da sauran mu, ina so ku gani kwazon bakon namu wannan.
Bakin namu, saboda ba ita kadai ba ne.
To, to. Amma madadin su duka, bakon namu wannan.
Asita, an ji Hausawa kenan.
Ina so ku gan kokarinta. Mu ma mu yi kokari Mu taimaki kanmu.
mu taimaki kanmu. Mu zauna lafiya.
Mu zauna lafiya. Mu daina shaye-shaye.
Mu daina shaye-shaye. Kuma mu kaurace ma bangan siyasa.
Kwarai.
Yawwa. To, masu kallo da saurare, wayanku yana ta buga nan, yana buga nan, zai mu ba ku hakuri. Mun so mu ba ku cikakken lokacin da zai ku kira kuma ku faɗi albarkacin bakin ku. Amma lokaci ba zai bar mu haka ba. Sai dai ku ci gaba da tarawa da shirin na Najeriya Daya Harshe Dambam. A madadin rankataka shugaban kafa sadarwa na DITV da Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, a madadin shugabannin gidan tun daga sama har kasa, muke cewa a madadin bakin namu da suka wato shiga cikin shirin, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Daya.
Makara.